Tirƙashi, abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu sauraro, ku gyara zama tsaf domin ku ji rahotannin da muka zo muku da shi, inda za ku ji Nijar ta hana 'yan Najeriya shiga ƙasar da fasfo ɗin ECOWAS. Jamhuriyar Nijar ta fara sabbin takunkumi kan 'yan Najeriya masu tafiya da fasfo na ECOWAS, inda yanzu ake hana su shiga ƙasar. Wannan matakin ya biyo bayan ficewar Nijar tare da Mali da Burkina Faso daga Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka na ECOWAS na kwanan nan. Duk da cewa Nijar na ci gaba da barin iyakarta a buɗe da Najeriya, sabbin matakan shige da fice suna aiki a wuraren iyaka masu muhimmanci, ciki har da Illela a Najeriya da Konni a Nijar. 'Yan kasuwa da matafiya masu ƙetare iyaka suna fuskantar manyan matsaloli yayin da hukumomin Nijar suka daina amincewa da fasfo na ECOWAS a matsayin ingantaccen takardar tafiya. A wata hira ta wayar tarho da wani jami'in shige da fice a iyakar Jibiya Magama a jihar Katsina a daren Talata, jami'in da ya nemi a sakaye sunansa saboda ba a ba shi damar yin magana ba batun ba, ya tabbatar da cewa hukumomin Nijar sun fara aiwatar da haramcin, inda jami'in Najeriya kuma ya bayyana cewa hukumomin shige da fice na Najeriya ba su fara ɗaukar irin wannan mataki kan 'yan Nijar ba, suna jiran umarnin hukumomi na sama kafin su aiwatar da matakan. A nan kuma za ku ji cewa mawaƙi Portable ya kai kansa gurin 'yan sanda bayan sanar da nemansa ruwa a jallo. Rundunar 'yan sanda ta Ogun ta sanar da isowar mawaƙin nan mai rikici Habeeb Okikiola, wanda aka fi sani da Portable, zuwa sashen binciken manyan laifuka na jihar Acid da ke Eleweran, Abeokuta. CSP Omolola Odutola, kakakin rundunar ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a Abeokuta yau Laraba. A jiya Talata ne rundunar 'yan sanda ta jihar Ogun ta bayyana sunan Portable da ta damƙe na nema ruwa a jallo bisa zargin kai wa wasu jami'an gwamnati hari suna bakin aiki. A cewar Odutola Ife cewa fitaccen mawaƙin ya miƙa kansa da misalin ƙarfe 1:23 na rana a hedikwatar hukumar Eleweran, Abeokuta. Kasancewar sa a Acid na alaƙa da wani bincike da ake yi. Hukumar ta tabbatar wa jama'a cewa za a bi tsarin da ya dace wajen tafiyar da wannan al'amari kuma za a yi abin da ya dace, inji ta. Ta nan kuma za ku ji cewa ɓarkewar annobar murar tsuntsaye ta hallaka kaji 300 a wata gona a jihar Plateau. Dr. Shashe Itpik, babban jami'in kiwon dabbobi na jihar, ya bayyana hakan ga kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN, ma'ana NAN.
A ranar Laraba a Jos. Sipak ya ce Hukumar Binciken Kiwon Dabbobi ta Ƙasa (NVRI) a Jos ta tabbatar da ɓullar cutar, ya kuma ce gonar da cutar ta shafa tana ƙaramar hukumar Bassa ta jihar. Da muka samu labarin ɓarkewar cutar a Bassa, mun garzaya can domin ɗaukar samfurin jini wadda daga baya ɗakin gwaje-gwaje na NVRI ya tabbatar da cutar. Fatanmu Allah ya ba wa ƙasarmu zaman lafiya.